What's up, curious guys? Wace ya aka yi solar panel yake aiki ne? To, bari mu faɗa muku. Na san ku kun san principles of electricity da na yi magana a video na baya. Na gaya muku kalmar electricity ya samo asali ne saboda moving of electrons. Sannan electrons wasu abu ne da ake samun su a elements. Sannan kuma kun riga kun san elements da ake samu a periodic table guda 118. Kana buƙatar lokaci kai tunani ne? Na san idan curious guy ne ya riga gane abin da nake nufi. To, a jikin layer panel na solar yana da layers guda biyu na silicon. Ɗaya positive silicon, ɗaya kuma negative silicon. Za ku yi mamaki ku ce, a'a, akwai positive silicon da negative silicon ne? Idan kun san silicon shi na 14 ne a cikin periodic table. Hakan yana nufin yana da valence electron na minus 4 ko plus 4. Ma'ana p-type nashi plus 4 ne, sannan n-type nashi minus 4 ne. Me haka yake nufi? Ma'ana ko ya sake wayannan electrons guda huɗu ɗin saboda ya attending na noble element, ko kuma ya samu wasu electron guda huɗu saboda ya filling na outer shell nashi ya attending na noble element. Na san 'yan chemistry sun fahimci wannan. To, abin da ke faruwa nan shine suna adding na phosphorus. Shi kuma phosphorus yana da 5 valence electron ne. Sannan kuma a ɗayan ɓangaren sai a ƙara boron wanda yake da 3 valence electrons. To, abin da ke faruwa nan shine wannan n-type yana da free moving electrons. Sannan kuma wannan p-type yana da abu na kiran shi da suna hole. Tunda shi yana neman ciko ne ya cika. Wanda hakan yake saka a samu abu na kira depletion region. Wannan depletion region ɗin shi zai saka wayannan n-type da p-type ɗin, ma'ana free moving electrons ɗin da kuma holes ɗin, su dinga moving freely. To, a nan ne fa kuma hasken rana yake zuwa. Asali dai solar panel yana aiki da abu guda biyu ne, da zafin hasken rana da kuma hasken ranan. Amma ya fi aiki da hasken ranan wanda aka fi kiran shi da suna photon. To, idan hasken ranan nan ya taɓa wannan panel ɗin, panel ɗin yana saka wa'annan free electrons ɗin ya tura su zuwa wa'annan holes ɗin, wanda hakan yake saka a samu movings of electrons. Sannan kuma idan hakan ya ci gaba da hasken rana, zai samu abu na kiran shi da suna voltage. To, in ka jona waya kuma wa wannan panel ɗin, zai baka abu na kiran shi da suna DC, wato direct current. To, a nan ne kuma aikin inverter ya zo. Kun san me aikin inverter? Aikin inverter shine ya maida wannan DC ɗin, direct current ɗin, zuwa wannan AC, wato alternative current. Ma'ana dai TV ka, fridge ka da dai sauransu ba za su iya aiki da DC da ya samu daga solar panel ba, amma za su iya aiki da AC wanda inverter ya juya shi. Sannan kuma wancan DC har yanzu shi ma yana da amfani tunda yana iya cajin battery. Ma'ana dai idan ka saka solar panel sai ka saka battery, to DC ɗin zai caji battery, AC da wannan inverter ya juya kuma shi zai power na gidanka. Kafin nan kuma idan hasken rana ya ɓata, sai kuma wannan battery ɗin da mai lokacin yana da DC sai ƙara zuwa wannan inverter ɗin saboda ya convert nashi zuwa AC, sai ci gaba da power na gidanka ko da babu hasken rana. Sannan kuma an tabbatar da cewa solar panel shine ɗaya daga cikin clean green energy da muke da shi a duniya gaba ɗaya, saboda bai da wani pollution, ba noise pollution ba, ba air pollution ba, ba wani pollution da yake da shi, kawai yana baka clean energy ne. Sai dai ya dogara ne da hasken rana, hakan ne ma ya saka ba zai yi aiki a cikin dare ko kuma idan akwai hazo ba. Amma kuna son gaya muku wani abu? Kai, amma sun tura tukin da na gaya musu tura comment section wancan lokacin? Bari dai in faɗa muku. Kun san cewa wasu engineers a Stanford engineer su yi ƙoƙari kuma sun ƙirƙiro panel na solar wanda baya aiki da hasken rana? Solar wanda baya aiki da sun. Solar ne solar. Na sa abun ba zai shiga kanka ba ko? Amma kuma da gaske ne. Wato an ƙirƙiro wani solar panel ne wanda ko da babu hasken rana, ma'ana ko da da daddare ne, zai iya yin aiki. Kar ku manta a farko na gaya muku cewa solar yana aiki da abu guda biyu ne, zafin hasken ranan da kuma hasken ranan. To, a nan kuma zafin kaɗai yake aiki da shi. Idan kuka lura za ku kalla da daddare duk wani zafin yanayi yana tashi sama ne. Hakan ya saka za ku kalla ruwan kogi ko kuma na tekun kwai ko kuma na cikin randan ku ne ma, za ku ga yana da zafi da daddare, sannan kuma yana da sanyi da rana. Duk da cewa zafi ake da rana sannan ana yin sanyi da daddare. Hakan ya kasance ne saboda shi da daddare ne yake ɗaga wannan yanayin shi, wato temperature, ya kai sama. Idan ka rufe randanku ko wani abu ya zuba ruwanku, za ku kalla wato wannan zafin bai samu ya tafi ba. Sai in ka buɗe randan za ka kalli akwai ruwa a marfin randan, wanda aka nuna maka cewa yana so ya evaporate na amma bai samu ya yi ba. Saboda da rana ɗin lokacin ruwan ya acting matsayin conductor ne, yana ta ɗiba zafin, da daddare kuma yana so ya sake zafin. Wanda haka ya saka idan ka je teku ko kogi za ka ji wurin da zafi ko kuma ka ji ruwan da zafi, saboda wannan zafin yana tashi sama. To, wannan panel ɗin yana amfani da wannan zafin da yake tashi sama ne wajen mai da wannan zafin daga thermal zuwa electrical. Thermal energy zuwa electrical energy. Asali solar yana amfani da reverse process na bulb ne. Bulb wato idan ka aje mishi electricity ne, shine zai amfani da wancan electricity ya building na heat. Wannan heat ɗin kuma sai ya kawo haske, wato irin bulb namu na da kenan, irin wannan ja ɗin. Shi kuma solar yana amfani da zafin ne ya mai da shi electricity. Kamar yadda na faɗa muku a cikin motor radio, ana iya amfani da shi ya bada wutar lantarki ko kuma shi a bashi wutar lantarki ya bada juyawa. Na san sai curious guy ne za su fahimci wannan ko? To, wancan malamin chemistry ku da kake jin haushin shi ɗin, ka je ka bashi haƙuri. Bar wasa, nemi ilimi yallaɓai.